وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon Africa TV3 a ko'ina faɗin duniya, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Hajji Ibadar Allah. Shirin da ke tattaunawa akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na ita wannan ibada. Shirin Hajji Ibadar Allah ya saba gayyato malaminmu Dr. Abdullahi Muhammad Yankaba, wanda malam yake koya mana darusai da za su amfane mu a wannan ibada ta hajji. Malam, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Masha Allah, la quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa masu kallo, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun yi magana akan miƙati da kashe-kashensa da wajajen da ake ɗaukan miƙati. Wanda Allah ya dai muka koma ga malam, za mu tattauna ne akan ihrami da kuma abin da sanya shi ihramin ya ƙunsa. Akramakallah, bismillah.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu fi masharikil ardi wa magharibiha, mune muku fatan alkhairi da kuma fatan yardar Allah subhanahu wa ta'ala, musamman a cikin waɗannan kwanaki gwalagwalai masu albarka a watanni masu alfarma. Kamar yadda Malam Umar ya gabatar, alhamdulillah, a shirye-shiryenmu da suka gabata mun koro bayani tun daga tushen wato kafuwar garin Makka da kuma gina ɗakin Ka'aba da kuma wato fara ko shelanta ibadar hajji tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam da annabawan da suka biyo baya har zuwa kan manzonmu sallallahu alaihi wasallam, da bayanin wato guzuri da ya kamata duk maniyyaci ya yi, walau guzuri na kayan bukatu na rayuwa ko guzuri na tsoron Allah. Sannan muka karkare da almawaqit, imma zamaniyya aw makaniya, wato miƙati na zamani ko na lokaci da ake yin aikin haji, da kuma miƙati na bigire ko muhalli da ya wajaba alhaji ya ɗauki haramar aikin haji daga nan. To duka wannan ya gabata ala barakatullah wa tasirihi. Idan wato kafin mutum ya je miƙati ko in ya je miƙati, to ya kamata ya tabbatar ya fita daga dukkanin wata sutura ko wata tufa da aka ɗinka ta wato a bisa tsarin ɗinki da muke sawa, riga, wando, hula, duka mutum zai fita daga wannan a lokacin da zai ɗau harama, ya sami waɗannan wato mayafai guda biyu, gyauto da mayafi, kwarjalle, izari da rida'i, namiji kenan. Amma ita mace a dukkanin kayan da ya haɗa sharaɗin hijabi guda bakwai ɗin nan, to ya halatta ta yi harama a cikinsu. Idan mutum ya je, ya kamata ya wanka, ya tsafta kafin ya sa ihrami. Ya halatta wato mutum ya yi wanka da sabulu kuma ya shafa turare a jikinsa, amma ba a sa turare a jikin tufar ihrami. Wannan ya kai mu ga ya kamata mu san mahzuratul ihram, abubuwan da aka haramta ko aka hana mai harama da aikin hajji ya yi su. Na farko, haramun ne ya sanya kaya wanda aka ɗinka shi a bisa gaɓoɓi irin na ɗan adam. Na biyu, haramun ne ya shafa turare a jikin kayan, amma a jikinsa kafin ya ɗau harama ya halatta ya sa. Amma idan ya shiga cikin harama ta aikin hajji, to shi ma turaren an hana.
Sannan haramun ne ya rufe kansa da abin da yake taɓa kan nasa. Amma kamar lema da ba ta taɓa kai, wannan ba matsala. Ba kamar yadda wasu suke zafafawa, kaga hatta mota sai an ɓare samanta.
Samanta ƙwarai, na'am.
Abin da aka ce kada mutum ya rufe kansa da abin da yake Wato multasik lirras.
taɓa kan.
Sannan kuma guda uku kenan ko? Sannan haramun ne mai harama da aikin haji ya nemi aure a lokacin da yake tsaka da aikin haji. Haramun ne kuma ko yana da auren ya yi hulɗar auratayya da matarsa. Hakanan kuma haramun ne mai harama da aikin hajji ya farauci dabbar wato fili ta sarari, amma ya halatta ya yi farauta ta dabbar ruwa. Yawwa, kamar kifaye da sauransu. Amma dabba ta doron ƙasa wannan haramun. To kuma haramun ne mai harama da aikin hajji ya yi aski ko ya yanke farci ko ya taɓa wani abu na jikinsa. To waɗannan su ne mahdhuratul ihram guda bakwai wanda wajibi ne mai aikin hajji ya kula da su a lokacin da ya sanya harama kuma ya sanya ihrami kuma ya ɗau haramar aikin hajji. To daga miƙati mutum zai ɗauki haramar irin nau'in aikin hajjin da zai. Kamar yadda muka taɓa bayani, aikin hajji kashi uku ne. Akwai wanda ake gwama hajji da umara, kirani, irin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Don haka a miƙati mutum zai ɗau harama labbaik Allahumma hajjatan wa umra, ko labbaik Allahumma umratan fi hajja. To wannan ya ɗauki harama ba zai warware ba sai wato an sako daga Arfa ya yi ɗawaful ifada. Sannan kuma wajibi ne ya yanka. Akwai kuma ifradi, wato gwauron aikin hajji. Tsurarsa babu umara, babu yanka. Shi ma wanda ya ɗauki wannan ba zai fita daga harami ba sai bayan an sako. To sai kuma tamattu'i, wanda ake yin umara da farko, sannan na ajiye, sannan a sarara, sannan ranar tarwiya 8 ga watan Zulhijja a sake shiga aikin hajji gadan-gadan.
To malam, ga wannan mai tamattu'in sai ya kuma komawa miƙatin sa tun da yanzu ya ɗan sarara a cikin garin Makka misali, sai ya koma miƙatin sa ya sake sabuwar niyya, sabon harami, sabon ihrami ya sanya tukunne ya dawo, ko kuma? Na'am.
Duk inda mutum yake a cikin garin Makka ko a mashaa'ir, duk inda ya sauka daga nan zai ɗauki haramar aikin hajji. Shi yasa wasu malaman dan fita daga wannan sabanin suke cewa daga miƙatin da zaka ɗauko harama ta tamattu'i sai ka gwama niyyar labbaik Allahumma hajjatan mutamatti'an ko labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajj.
Na'am.
Shikenan. Amma kuma baka yi ba dai a garin Makka inda ka sauka ko a cikin farfajiyar harami, wato harami alwasi ba masallaci ba, wannan iyakokin duk inda ka sauka ranar tarwiya kawai za ka yi harama, ka sanya harami a koma a yi ta yi. To waɗannan su ne kashe-kashen aikin hajji. Amma duk da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gwamawa yayi qirani, amma hadisai da fatoyin malamai sun nuna tamattu'i shi ya fi lada.
Na'am. Na'am.
Duk da cewa shi qirani wato sunna ce fi'iliya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tamattu'i kuma sunna ce qauliyya.
Na'am.
To kuma idza ta'arada al-fi'lu wal qawl fal qawlu muqaddamun ala al-fi'l.
Allah ya saka.
Idan aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a zahiri ya ci karo da maganarsa, to maganar ake fara gabatarwa.
Na'am.
Domin ta yi wa aikin ya zama khususiya ce tasa. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma khuyyira baina shay'ain ithnaini fa akthar illa ikhtara aysarahuma.
Na'am.
To duk wanda ya aikin hajji ya san tamattu'i shi yafi sauƙi fiye da qirani, fiye da ifradi.
Na'am malam. Na'am malam, Allah ya saka da alheri. Na'am.
Eh, saboda haka wato tamattu'in nan shi yafi. Ya so daga bayan mutum ya gama zai iya ƙara maimaita umara kuma kala kala, duk da dai wannan baya daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Na'am malam. To malam, nuna mana bai wuce minti 1 rage bani da tabarmar shirin, ina ganin za mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu a shiri na gaba kuma sai mu ƙarasa bayanin da ya rage akan abin da ya shafi ihrami, sai kuma mu ji ga shi mai yin tamattu'in ko mai yin ƙiranin ko mai yin ifradi me zai fara da shi, mu ji sifar umarar ita kanta a taƙaice, sai kuma sauran ayyuka na hajji da ma bi ranakun da ake yin wasu ibadodin da kuma ake a wayannan ranakun Allah ya yarda. Ya masu kallo, abin da ya sauka kenan a shirinmu na yau, a madadin shi malamin namu Sheikh Dr. Abdullahi Muhammad Yan Kaba da sauran abokan aiki, musamman Muhammadu Sanusi da ke ɗaukan hoton shirin da kuma tace shi. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة.